Daga bakin ɗaliban Madrasatul Dirasatul Islamiyya Gidan Bahuri. Mu ne fa 'yan yaran da ke Islamiyya, Islamiyar mu ta Bahuri mai gaskiya. Allahu Allah ne muke son bi kawai. Islamu shine addinin mu na gaskiya, shine tafarki wanda baya da karkata. Hanya ɗariƙa ce mu bi shi da gaskiya. Manzon mu shine Ahmadu mu Muhammadu, bawa na Allah ne akwai shi da gaskiya. Ya kori kafirci da zalunci kuma ya kori duk wani fasiki mai shan giya. Ceton ka Ahmadu mun ka roƙi Ubangiji, manzon mu Ahmadu zarumi mai gaskiya. Kowa shi yo sallah da arwalla zaka, azumi da hajji don a gano gaskiya. Muke jihadi don jihadi dole ne, da na zuciya da na rayuka baki ɗaya. A tsaya tsayi na da kare dukkan dukiya. Kowa ya taimaki addininsa na gaskiya. Haka nan a gyara mu'amala da abotaka. Ya 'yan uwa, ku ne iyalin gaskiya. Wanda da ko da yaushe mu bar sake, wani shi kaɗai ne za ya kai mu da gaskiya. Wanda mu ɗan ba tsaya mu bar ku da tuntuni, don shi ake yi sai a gano gaskiya. Wannan nasifa ce ta al'umma duka. Fatar mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallah.
Sai an riƙa kiyaye lokacin ga.
Jazakallahu khairan. Karatun Alkur'ani kuka saurara daga bakin Malam Usman Umar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ƙara basira. Mun samu isowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna yi ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana daidai wannan lokaci domin gudanar da walimar karatun Alkur'ani. Da haka muke ma dukkanin manya-manyan mutane baƙi da suka samu halartar wannan wurin barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A wuri.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الباقي بلا نهاية، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yana amfani da wannan lokaci in yi maraba da zuwa ga dukkanin waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Yana fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da wannan kuma zan ƙara kira ga ɗalibai waɗanda za su yi karatu da su yi hankuri, saboda yanayin a ƙarshen nasara bai da tabbas, mun samu wasu 'yan tsaiko da wasu matsaloli haka. Saboda haka ina ɗan bani karance-karancen ku, insha Allah za ku ɗan rage shi kaɗan, da zaran ne muku ɗan signal haka sai ku dace haka nan. Allah ya sa mu abin da muka karanta alkhairi. Bayan nan zan yi amfani da wannan daidai lokacin in kira Malam Abdulsamad Shu'aibu domin ya zo ya ba mu abin da ke tare da shi na karatun Alkur'ani. Faddal mashkura.
الذين ختموا القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى. سأقرأ ما تيسر في سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة، أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
الذين ختموا القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bauri. سأقرأ ما تيسر في سورة الواقعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. صدق الله.
من الطلاب الذين ختموا القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bauri. سأقرأ ما تيسر في سورة آل عمران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء
Masha Allah, barakallah. Karatun Alkur'ani kenan daga bakin Mujahid Shu'aibu. Yanzu za mu garzaya mu gayyato mai karatu na gaba, wanda sunansa shine Suhaibu Shu'aibu. Faltatafaddal mashkura.
طلاب الذين ختموا القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bahuri. سأقرأ ما تيسر في سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الطالبات اللاتي ختمن القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bahuri. سنقرأ ما تيسر في سورة النساء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Masha Allah, barakumullah. Karatun Alƙur'ani kina muka saurara daga Majmu'atul Ula. Yana ƙara ba da hankuri ga masu karatu saboda ganin an takaita musu karatu. Mu lura da yanayin rana da kuma zahin da ake ciki yanzu nan, kuma mun yi delay, shi yasa.
الطالبات اللاتي ختمن القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bawuri. سنقرئين ما تيسر في سورة الأنعام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
صدق الله العظيم.
الطالبات اللاتي ختمن القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bahuri. سنقرئين ما تيسر في سورة يوسف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Sadaqallahu azim. Muna wa Mallam Murtala Hashim barka da zuwa, Mallam Murtala Hashim Ali Jodi da kuma Mallam Umar Gidan Bahuri, muna muku barka da zuwa.
طالبات اللاتي ختمن القرآن الكريم في هذه المدرسة المباركة المسمى مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bahuri. سنقرأ ما تيسر في سورة الروم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Da fatan Allah subhanahu wa
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سيف الله قاسم من مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bauri. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة الجارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه المسلم.
Masha Allah, barakallah.
Masha Allah, barakallah, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai wannan lokaci zan kira mai fasara huɗuba, wadda ita ce Ruqayya M Tukur, idan tana kusa, faltatafaddal mashkura.
Rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ruqayya M Tukur daga Madrasatul Dirasatul Islamiyya Gidan Bahuri. Ina neman tsara Allah daga shaiɗan jefaffe daga rahamarsa. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Fassarar hadisi: an karɓa daga Baba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce idan ɗan adam ya mutu, dukkan ayyukansa sun yanke, sai dai abubuwa guda uku. Na farko, sadaka mai gudana. Na biyu, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. Na uku, ko ɗa na gari mai masa addu'a. Muslim ne ya rawaito shi.
Masha Allah, barakallah. A ɗaliba ce wadda ta yi ƙoƙarin gaske domin ba ta majin daɗin jikinta, illa dai kawai ta ce za ta zo ta ba al'umman musulunci saƙo na addinin musulunci. Allah ya saka da alkhairi.
Rahmatullahi wa barakatuh. اسمي أنس عبد الله من مدرسة الدراسات الإسلامية Gidan Bahuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخطبة. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين الذي جاء ليتمم مكارم الأخلاق، وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فموضوع خطبتنا اليوم حول أهمية مكارم الأخلاق، فأقول وبالله التوفيق وإليه السداد. أيها الناس، اتقوا الله حق التقوى وتمسكوا بدينكم الحنيف وتوبوا إلى الله قبل الموت، واعلموا أن الدنيا دار فناء وأن الآخرة هي دار القرار. فانتبهوا أيها الأمة بما أكرمكم الله به من التخلق بالأخلاق الإسلامية، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فالإسلام دين يشتمل حياة الناس من كل الجوانب، فهو عقيدة وعبادة ومعاملة. وقد مدح الله النبي عليه الصلاة والسلام بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وسئلت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت: كان خلقه القرآن، يعود المرضى ويتبع الجنائز ويزور أصحابه ويعينهم على قضاء الحوائج، وهو القدوة المثلى والأسوة الحسنة لهذه الأمة. ما من خير إلا أحسنا إليه، وما من شر إلا حذرنا منه. لقد كان لكم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وعلى المسلمين أن يهتموا اهتماما بالغا بشأن تربية أولادهم، وأن يعطوا العناية الفائقة في تعليمهم العلوم الشرعية وتوجيههم إلى ما فيه صلاح الأنام. ومن هنا أوجه خطبتي ونصيحتي إلى آبائنا الكرام. أيها الآباء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل،
وأوصيكم بالكف عن ساق الجد حول تعليم أولادكم العلوم الدينية، واعلموا أن العلوم الشرعية أولى بالعناية والاهتمام من غيرها، ولا تكونوا كالذين تركوا العلوم الإسلامية ونبذوها وراء ظهورهم، فتراهم يصبرون ويحملون كل المشقات ويقدمون كل ما يملكون من أجل أن يتعلم أبناءهم اللغة الإنجليزية، ومع ذلك فلا يبالون لمن يعلم أبناءهم القرآن والسنة وسائر العلوم الدينية، عياذا بالله من هذه الطبيعة. فيا خسرة هؤلاء ويا طول بكائهم يوم القيامة. وفي الأخير أدعو الأغنياء والأثرياء وأهل السياسيين وذوي المناصب العظيمة بأن يرحموا المدارس الإسلامية، وأن يعرفوا أنها تحتاج إلى المساعدة المالية لتوسعة أماكن الدراسية وتزويدها بكل متطلبات الدراسية.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Haulatu Umar Abdullahi daga Madrasatul Dirasatul Islamiyya Gidan Bahur. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Fassarar huɗuba. Godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda ya shiryar da mu shari'a ta addinin Musulunci, ya sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar al'umma wadda aka fitar ga mutane. Tsira da aminci su ƙara tabbata akan wannan wanda aka aiko domin ya zama rahama ga talikai, wannan da ya zo domin ya cika kyawawan ɗabi'u da iyalan gidansa tsarkakakku da kuma sahabbansa zaɓaɓɓu da kuma aminci mai yawa. Bayan haka, maudu'in huɗubar ma yau zai magana akan nagartattun halaye. Ina cewa daidaituwa da kuma dacewa ga Allah suke. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, gaskiyar jin tsoronsa, kuma ku yi riko da addininku wanda ya karkace wa kowane addini wanda ba shi ba, kuma ku tuba zuwa ga Allah tun gabanin ku mutu. Kuma ku sani haƙiƙa gida na duniya gida ne mai ƙarewa, kuma lallai gida na lahira shine gida na dawwama. Ya ku al'umma, ku hankaltu, ku faɗaku da irin abin da Allah ya girmama ku da shi na ɗabi'antu a ɗabi'u irin na Musulunci, kuma ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku domin ku samu rabo. Lallai Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi kowane sashe na rayuwar mutane, kama daga rayuwa ta aƙida, rayuwa ta ibada da kuma rayuwa ta mu'amala. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya yabi annabinsa, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare sa, a cikin zancensa da yake cewa lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akan halaye na gari. An tambaye Nana Aisha uwar mu'minin, Allah shi ƙara da ita, akan ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ɗabi'unsa gaba ɗaya sun kasance Alƙur'ani. Ya kasance yana duba marar lafiya, yana rakiyar jana'iza, yana ziyartar sahabbansa, maƙwabtansa da kuma sauran jama'a, kuma yana taimaka musu akan biyan buƙatunsu, domin shi misaltaccen abin koyi ne kuma kyakkyawan koyi ga wannan al'umma yake. Domin kuwa babu wani aikin alkhairi ko mi karancinsa ko mi girmansa face ya kwaɗaita mu zuwa ga aikata shi. Haka kuma babu wani sharri ko mi karancinsa ko mi girmansa face ya tsoratar da mu daga nisantarsa da kuma barin aikata shi. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku da duk wanda ke kwaɗayin haɗuwa da Allah da ranar ƙarshe, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Kuma ya wajaba ga musulmai su himmatu matuƙar himma akan kula da sha'anin tarbiyyar yaransu, su ba da kula fiye da ta zarce wurin koyar da su ilmukan shari'a da kuma fuskantar da su da abin da ake samun gyaruwar halayen ɗan adam a cikinsa. Daga nan ne zan fuskantar da huɗuba ta ga nasiha ta ga uwayenmu masu girma da daraja. Ya ku uwaye, ina yi wa kaina da kuma ku wasiya akan mu ji tsoron Allah mai girma.
Su san cewa suna da buƙatar taimako na dukiya domin lalwantuwar wuraren karatu da kuma musu guzarar duk abin da ake buƙata wanda ya shafi karantarwa. Kuma ku sani lallai wannan yana daga cikin sadaka mai gudana wanda ladarsa ke kaiwa ga ma'abucinsa a cikin kabari, kuma ta zama sanadiyarsa ta shiga aljanna, domin faɗar Allah maɗaukakin sarki: wa zai ba Allah rance, rance na ƙwarai, shi kuma Allah ya lillinka masa, kuma yana da lada mai girma. Ya ku bayin Allah, lalle Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da kuma ba ma'abuci kusanci haƙƙinsa, kuma Allah yana hani daga yasassar magana da abinki da zalunci. Allah yana yi muku wa'azi ne domin ku faɗa ku. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. A nasiha ko kuma in ce huɗuba gagaruwa muka saurara daga waɗannan malamai namu. Allah ya sa cikin mizanin hasanat ɗinsu, kuma abin da suka yi mana kira a gare shi, Allah ka ba mu ikon aikata shi gwargwadon iyawanmu. Daidai wannan lokaci za mu garzaya zuwa ga ajanda mu ta gaba, inda za mu gayyato masu yi muna muhadatha, mutane guda biyu waɗanda za su yi muna hira da Larabci a taƙaice.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا مريم.
عندي بعض من الأسئلة.
حسنا.
من هم الملائكة؟
والملك الذي بلا أب وأم، لا يأكلون ولا يشربون ولا ينامون. سوف أذكر لك أشر بالتفصيل لأنهم كثيرون، منهم جبريل، ميكائيل، إسرافيل، عزرائيل، منكر نكير ورقيب، وكذلك عتيد مالك ورضوان.
كم كتب السماوية؟
وأربعة من كتب وها هي تفصيلها: توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود، وإنجيل على عيسى، وفرقان على خير الملا، وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم. وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول. إيماننا بيوم آخر وجب، وكل ما كان به من العجب.
ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قد أرسل للعالمين رحمة وفضل. أبوه عبد الله وعبد المطلب وهاشم وعبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية أرضعته حليمة السعدية.
أين ولد وأين توفي صلى الله عليه وسلم؟
ولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة.
كم عمره صلى الله عليه وسلم؟
أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60.
كم أولاده صلى الله عليه وسلم؟
وسبعة من أولاده، فمنهم ثلاثة من الذكور: قاسم وعبد الله وهو الطيب وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر: فاطمة الزهراء بعلها علي، وبناهما السبطان فضلهم جلي، وزينب وبعدها رقية، وأم الكلثوم زكت رضية.
يا حبذا كنت معك فأزيد كل يوم زيادة. شكرا على إجابة أسئلتي.
سبحان الله، لا عليك.
مع السلامة.
في أمان الله.
Masha Allah.
Ya daga bakin ɗaliban Madrasatul Dirasatul Islamiyya Gidan Bahuri. Mu ne fa 'yan yaran da ke Islamiyya, Islamiyar mu ta Bahuri mai gaskiya. Allahu Allah ne muke son bi kawai. Islamu shine addinin mu na gaskiya. Shine tafarki wanda baya da karkata. Hanya ɗariƙa ce mu bi shi da gaskiya. Manzon mu shine Ahmadu mu Muhammadu. Bawa na Allah ne akwai shi da gaskiya. Ya kori kafirci da zalunci kuma ya kori duk wani fasiki mai shan giya. Ceton ka Ahmadu mun ka roƙi Ubangiji. Manzon mu Ahmadu zarumi mai gaskiya. Kowa shi yo sallah da arwalla zaka azumi da hajji don a gano gaskiya. Muke jihadi don jihadi dole ne da na zuciya da na rayuka baki ɗaya. A tsaya tsayi na da kare dukkan dukiya. Kowa ya taimaki addininsa na gaskiya. Haka nan a gyara mu'amala da abotaka. Ya 'yan uwa, ku ne iyalin gaskiya.
صدري أحضره أرضا وسماء، يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان،
يا الله.
ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان،
يا الله.
قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضيان، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضره أرضا وسماء، يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتهيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي،
وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, mahalarta wannan ainihin walima ta saukan ɗalibai, tun daga ainihin bako na musamman da ainihin mai masaukin baƙi da dai sauran ilahirin al'ummar da aka gayyata a nan, tun daga shi uban ƙasar Kalambaina wanda Marafan Gidan Bahur ya wakilta, da sauran malamai na kamar irin Dr. Rufai, abokin aiki na irin Malam Muhammad Ilela, da sauran mahalarta ɗalibai maza da mata, uwayen yara, sauran manyan bakin da aka gayyata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka na yi matuƙar farin ciki kamar yadda ni ga wannan walima ita ce ta farko na wannan makaranta ɗin, kuma ni ga yadda ainihin ɗalibai suka gudanar da karance-karancensu. Muna fatar Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma ya ƙara ƙarfafa malamansu domin su ci gaba da ba su ingantaccen ilimi. Yan uwa musulmi, kiran da nake yi a nan kira ne wanda zan yi shiga iyayen ɗalibai da sauran mawadata da sauran al'umma baki ɗaya, domin a ɗau matakin da za a tallafa ma irin wannan tsare-tsare na ainihin karantar da 'ya'ya addinin musulunci. Kamar yadda kowa ya sani, Allah madaukin sarki ya halicci ɗan adam da aljani domin ibada. Kuma wannan ibada ɗin ba za ta yi ba sai da ilimi, sai an san yadda ake bauta ba. To ashe kuma wannan sani yadda ake bauta wa Allah ɗin nan ba zai yi ba sai an je makaranta. Kuma ya ku iyaye, kada mu manta da cewa Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku kare kanku daga iyalanku daga shiga wuta. To wannan Allah ya ce ka kare kanka, ka kare iyalanka. To ya za ka kare kanka? Shine ka tsaya ka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce a bauta masa.
Ya za ka kare iyalanka? Shine ka aza su akan turba ta ƙwarai, shine ka karantar da su, ka sanar da su Allah. To a wannan lokaci mun wayi gari iyaye akan samu sakaci game da ainihin abin da ya shafi karantar da yara, musamman karatu na addinin musulunci. Abu na farko, kai uba ka sani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ka sani matan naka da 'ya'yan naka kai ne Allah subhanahu wataala ya ɗora wa karantar da su, ba wani malami ba. Amma a daidai lokacin da baka da daman karantar da su, wajibinka ne ka nemo mai karantar da su. To alhamdulillah mun samu malamai a kowane lungu, a kowane sako, a kowace anguwa za a samu wani malami ya sadaukar da kansa domin karantar da wa'annan yaran. To mu kuma a matsayinmu na iyaye yaran ya kamata mu yi? Mu yi ƙoƙari mu tallafa mu wannan malamin, mu ga cewa makaranta ta bunƙasa, mu ga cewa ya iya ɗaukar laluran sai da zai zama ya ci gaba da karantar da ainihin wa'annan yaran. Abin ban haushi, abin ban takaici, abin tausayi ga al'ummar mu ta yau, za ka ga wa'annan makarantun ne ba mu ba su muhimmanci ba. Yanzu wani za ka ga yana iya kai ɗansa private school ta boko, sai ka ji an ce makarantar ana turanci, akwai turanci mai kyau, akwai mathematics mai kyau, don haka zai kai yaronsa can a tam yana iya biyan 50,000 ko 100,000 ko 30,000. Amma daidai lokacin yaronsa da zai zo islamiyya, idan aka ce ya ba da naira 20 na sati-sati, sai kaga an kasa. Idan an ka ce biya 1,000 a tam, sai kaga an kasa. Idan aka ce a biya 2,000 ko 3,000 a shekara, sai kaga an kasa. To wannan ya nuna kenan ilimin addini ba mu ɗauke shi komai ba. A mu sani ranar alkiyama Allah baya tambaye mu turanci. Ba a zuwa Allah ya tambaye ka ya turancin kayi na ƙwarai, ka iya turancin ko baka iya ba. Allah baya tambaye ka mathematics. Allah baya tambaye ka duk wani course wanda ka san ana yi, wanda ake biya ma makudan kuɗi domin a iya wannan course ɗin nan. Wannan zalika a ainihin zaharatul hayatid duniya ne, rayuwar duniya ne. Idan ka karanta shi, ka yi amfani da shi wajen taimaka ma addinin ka, sai Allah ya baka lada. Idan ko ka yi amfani da shi wajen bunƙasa duniya ka kawai, shi kenan bakin ka nan duniya ɗin nan. Amma me Allah zai tambaye ka ranar kiyama? Zai tambaye ka ibadan nan da ya ce wa ma khalaqatul insa wal jinna illa liya'budun. Ita ce za a tambaye ka. Don haka ya ku iyaye, mu sani wannan nauyi ne Allah ya ɗora muna, cewa dole ne 'ya'yanmu ba su ilimin addini, dole ne mu sanar da su Allah, dole ne mu sanar da su ibada, dole ne mu sanar da su yadda za su yi mu'amala da 'yan uwansu. To kai baka iyawa, an wayi gari kana kasuwa, an wayi gari kana ofis, an wayi gari kana, an wayi gari kana. Malam ya zauna makaranta yana karantar da yaronka, amma kuma kana jin ciwon biyan kuɗin sati, kana jin ciwon biyan ainihin registration, kana jin ciwon biyan ainihin abin da an ka ce ka biya shekara ko tam ko abin da ya kama da haka. Wai za ka samu wannan cewa idan yaro ya zo ya ce mallamai sun ce mu kai kuɗin PTA, mallamai sun ce mu kai kaza, ce so su malaman ba don Allah suke yi ba. Wannan abin da ake faɗa kenan. Mun jiya malam yana don Allah, malam ai ba mala'iki ba ne, malam yana da mata, malam yana da yaya. Yadda haka ce fa ne haka zai ce fa ne, yadda za ka yi rashin lafiya ka je neman magani haka zai rashin lafiya je neman magani, yadda iyalanka wani zai samu rashin lafiya je asibiti shi ma haka zai faru, yadda za ka da bukatun raye shi ma haka. To ya zauna gida, bai je ofis ba, bai je gona ba, bai je kasuwa ba, ya karanta dan ma ɗanka, amma ɗan abin da ake biya a sati, ko ɗan abin da ake biya a wata, ko ɗan abin da ake biya a term, ko ɗan abin da ake biya a shekara wanda bai ta hakara karya ba. Iya buwaika a daidai lokacin da ka ɗauko ma yaranka malami mai extra lesson kana biyan sa 30,000 a wata, kana biyan sa 50,000 ko abin da ya kama da wannan. Idan har za ka ɗauko yaranka mai musu extra lesson domin su iya turanci, mai musu extra lesson domin su iya mathematics, me yasa ba ka ɗauko wani mai extra lesson domin su iya karatu alkur'ani, domin su iya karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su kasance sun san Allah, domin su kasance sun san yadda suke bautar Allah? Me yasa ba a yi wannan? Wannan ba komai ba ne, ya nuna kenan dai rayuwar duniya kawai muka sa gaba. Don haka a nan kiran da nake yi, ya ku iyaye, mu sani cewa wannan haƙƙi ne kai Allah ya ɗora mashi. Wallahi idan malami malam Shehu ya zo ce daga yau ban koma karanta da ɗan kowa, Allah ba zai tambaye shi lahira don me ka karanta da 'ya'yan mutane ba.
Shi dai wanda aka ɗora masa nasa karantarwa fardu kifaya ne, akwai malamai ko ina. Don haka malam wani don ya ce bai karanta su ba wani laifi wanda Allah zai rubuta masa, tunda akwai malaman. Amma kai da ba karanta da danka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai Allah ya ma hisabi akan wannan daɗin. Don haka nake kira ga yan uwa na iyaye maza da mata, wallahi yaran mu sani amana ce Allah ya ba mu, kuma sai Allah ya tambaye mu. Don haka mu yi ƙoƙarin mu kiyaye, mu yi ƙoƙarin mu malaman da suka ba da lokacinsu suka ce za su karanta da wannan yaran, kada mu koma ɗaya don Allah suke yi. Wallahi dole ne mu taimaka musu, dole ne ma mu ɗauki nauyinsu, duk abin da suke buƙata na rayuwa dole ne, wajibinmu ne. Muddin suka ɗaukan muna karanta da yaran, mu kuma wajibi ne mu ɗauki nauyin lalura su ta harkokin yau da kullum. Wannan ba wai bisa zaɓi ba ne, ba mustahabi ba ne, ba an so ba ne, dole ne ya ɗaukan maka lalura karanta da ɗanka addini, kai kuma dole ka ɗauki lalura su ta rayuwar duniya. Amma mu ya gani ba mu yi. Don haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, a dawo a san cewa wannan amana ce, kuma Allah sai an tambaye mu. Inna Allah ya amurku an tu'addul amanati ila ahliha. Dole ne mu ba da wannan amana. A ƙarshe akwai wata 'yan mulahaza wadda ainihin game da karance-karancen yaran, wanda yake gaskiya yaran da malaman sai mu ce malaman su yi ƙoƙari, domin malami duk abin da kaga ɗalibi na yi to malami ne. Allah ya saka musu alkhairi. Illa wata 'yan mulahaza ta ni gani lokacin da su 'ya'ya mata ke gabatar da karatu Alkur'ani mai girma, wata ce qadiyya na hawiya wanda yake ya kamata dan yi la'akari da ita. Sukan zo su ce na qara'ina alqur'ana. To a wajen lamiri idan babu bambanci tsakanin almuzakkaru wal mu'annasu ga fi'ili mudari'i, kai namiji kana cewa aqra'u, ke mace zaki ce aqra'u, ku maza masu yawa za ku ce na qara'u, ku ma mata masu yawa za ku ce na qara'u. Inda ake samun bambanci tsakanin almuzakkar wal mu'annasu wajen amri, wato fi'ili amri ko kuma fi'ili madi. Idan ka ce an-nisa'u qara'ana alqur'ana, sai ka sa nunun niswa. Idan ar-rijalu sai ka ce qara'u, madi kenan. Idan kana son ka ce namiji yi karatu, sai ka ce mai iqra. Idan mace ta sai ka ce mata iqra'i. To irin wannan wurare ne ake dan samun bambanci. Amma ga fi'ili mudari'i dama huruful mudari'a guda huɗu ne, su ne anaitu ko na aitu. Don haka al-mutakallim ya ce aqra'u, al-muhada al-ghaib sai ka ce ya qara'u, yana karantawa. Al-mukhadab sai ka ce mai taqra'u, kana karantawa. Don haka idan masu yawa ne sai mu ce na qara'u, daɗa maza ne ko mata ne. Da fatar a kiyaye wannan, da fatar wannan abubuwan Allah ya ba iyayen yara ɗaukar nauyin da aka ɗora musu, kuma wannan makaranta Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Kusan akwai abu da ni la'akari da shi ga alama, ban ga alama cewa makaranta tana ma da wasu wurin mazauni na yawa. To don haka ya kamata gaskiya masu hali da iyayen yara a taimaka a ga cewa makaranta ta bunƙasa. Ya kamata ga yadda aka ji karanci karancin, duk wanda yake yana da yaro ciki ya kamata ya kishi ma idan yana da hali ya gina ma wannan makaranta ma block ɗaya ko heda ko ma ya mata opciya, wallahi ya kamata yi. To wannan Allah madaukin sarki ya ba da ikon taimakawa malamai da ainihin iyayen yara da su yaran da sauran wanda suka ba da lokacin suka halarta. Muna fatan Allah ya saka kama kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin, alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun, wa ala tabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Manya-manyan shugabannin da aka gayyata domin su albarkaci wannan walima, shugaba da sauran jagororin wannan makaranta, malamai, uwayen yara, ɗalibai mata da maza, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah maɗaukin sarki da kuma nuna matuƙar farin ciki na dangane da abin da ya gabata na ƙoƙarin da ɗalibai suka yi ta hanyar ƙoƙarin malamansu. Kamar yadda uwayen waɗannan yaran suke cike da farin ciki, to ni kaina sai in ce nau farin cikin ma ya wuce nasu, Ni da Malam Abubakar ɗan Illela da ke baya gare ni gashi nan. Malam Abubakar ɗan Illela, uwayen yara ba su gane ka ba, ka ɗan tashi su gane ka. Don shi malamin mu, limamin mu Dr. AA Dingyadi an riga an gane kai, abba a gani ba. Malam Abubakar ɗan Illela shina ɗaya daga cikin malaman shi Malam Shu'aibu Muhammad tun shekara 37 da suka wuce. Domin ina tuna sadda ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi a garin Yabo, ina kira zato kila ma daga ainihin shi garin na Koyo inda shi Malam Shu'aibu ya fito, suka rako shi Malam Shu'aibu da nuhin shi karanci Alkur'ani a makarantar mu ta Islamiyya, wadda yake ita wannan makaranta ita kuma zuwa yanzu tana da shekaru 40 da kahuwa, a wata unguwa da aka ce ma Rungumi, ko kuma sabon titi da ake cewa na kan titi Ahmadu Bello Way. To ya zo da Malam Shu'aibu da aboki na. Malam Shu'aibu, shi Abubakar shike abokinka wanda ya gudu. To shi gudan ya gudu, shi Malam Shu'aibu shi ya tsaya. To kuma alhamdulillah, albarkacin tsaya wadda ya a wannan makaranta din wadda ake kira Madrasatu Dirasatil Islamiyyah Rungumi. To saboda nacewa da kannewa da ƙoƙari da haƙuri da shi Malam Shu'aibu yayi, ina kyau zaton shi ya haifar muna da wannan sakamako na alheri da muke halarta da kuma shaida a halin yanzu. Kuma abin ƙarin farin ciki, a wannan makaranta Allah ya haɗa shi da iyali ne ma zancewa gaba ɗai. Malama Murja daga na aka ɗauke ta ita wannan islamiyyar. Sannan Malama Zainabu kuma ta zo, ɗaya daga cikin ɗayan Malam Usman. Na cin kai shi wani lungu. Malam Usman, baka tashi a ga uwayen yara su san kana cikin wasu ka ba da gudunmuwa wajen samun wannan alkhairi. To alhamdulillah rabbil alamin, Malam Shu'aibu yadda muka san shi a lokacin ɗalibi ne mai ƙwazo, mai kiyaye zuwa makaranta cikin lokaci. Daga baya har Allah ya sa waye gari ya kasance a cikin malamai masu amana da ƙoƙari wajen fahimtar da yara da kuma haƙuri da su, wanda yake yana daga cikin dalilan da ya sa muka samu wannan sakamako kamar na ambata a can baya. To ni na kurum shine in yi fata da kuma roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah shi ƙara ƙarfar da Mallam Shu'aibu, shi kuma ƙara ba shi ikon ci gaba da wannan hankuri da nacewa, saboda a samu sakamako wanda ya wuce wannan wanda muka halarta saboda mu shaide shi. Ina roƙon Allah shi ƙara ƙarfar da shi. Kamar ɗan uwana abokin aiki na ya ce malami ne, wato aka sinaye shi Dr. AA Dingyadi, don shi na ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu ko masu mana wa'azi da kuma hudubobi a masallatai juma'a daban-daban. Kamar yadda yake yi kira ga mutane, musamman mazauna wannan unguwa waɗanda Allah ya hore ma, cewa sun shaidi irin ƙoƙarin da ake yi, wanda yake wannan ita ce walima ta farko, amma abin da muka gani sai ka ce ma makaranta ta yi shekara ma 20 da kafuwa. To ni ma ana ƙara karfar da wannan kira da yi na cewa mu ƙara taimaka ma waɗannan malamai, mu ƙara taimaka ma wannan makaranta idan ba ta da wurin zama na dindindin, da yake mu ji jawabin shugaban makaranta ba, balle zan mu ɗora a kai ne, to sai zan ta samu nata wuri na dindindin, da dukkanin gudunmuwar da ya kamata su yi saboda su ga cewa wannan aiki na alkhairi bai ja da baya ba. Dukkanin ƙoƙarin da uwayen yare ke yi da su malamai da duk wanda ya sa abi ne, mu sani babu hasara ciki, babu damuwa, domin duk wata hayaniya ta duniya da muke gani duka rudi ne na duniya kurum. Wannan shine aiki na gaskiya, shine aiki na ƙwarai, shine wanda kowane muke son shi alfahari da shi ranar alkiyama, ba wani abu na daban ba. Wala taghurrannakumul hayatad dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Duk wani abu, wani aiki wanda muke shaida bayan aiki na ibada wanda muke a cikin wannan duniya, to rudi ne kurum na hayaniyar duniya mai wucewa, mai gushewa, wanda ya kuma ba wanda zai so shi alfahari da shi ranar alkiyama. Allah shi kara taimaka ma waɗannan malamai, shi kara taimaka ma uwayen yara saboda su nace da taimaka ma ɗaliban da suke yi saboda a samu.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu girma manya-manyan malamanmu da cijawa, iyayenmu mata, malamai, ɗalibai da sauran jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan rana a wannan wuri a daidai wannan lokaci. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya ta musamman ga shugaban wannan makaranta da malamansa da kuma uwayen yara da suka jajirce ganin mun samu wannan sakamako. Ina roƙon Allah ya ba da karatu na tsoron Allah, kuma ina kowa da kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya ba da wata gudunmuwa wajen kafuwar wannan makaranta har zuwa ga malamai, ɗalibai, duk wanda ya taka wata rawa, Allah ya saka ba kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asma'u Umar Abdullahi.
Ita Asma'u.
Ke Asma'u? To masha Allah, ga ta nan. Salsabila Muhammad da Maryam Muhammad. Salsabila Muhammad, Maryam Muhammad da Nana Khadija Abubakar. A wani sun kudu sai su tsaya. Abubakar.
To, Malama Zainab, a ƙara ƙoƙari, kada a sanya, Allah ya taimaka.
Sai Bilyaminu Garba. Ina Bilyaminu Garba? Bilyaminu Garba.
To masha Allah.
Fauziya, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa kuma a haddace Alƙur'ani.
Mallam, mun gode, Ubangiji Allah ya saka alheri. Masha Allah, Maryam Sani da Maryam Sani. Da na Maryam Sani. Ko Mujahid Shaibu shi shirya.
To Allah sa albarka. Maryam Sani, Allah sa albarka.
Sai Aisha Bello. Aisha Bello.
To, Malama Aisha, a daure a ci gaba. Allah ya sa ki zama mahaddaciya Alƙur'ani.
Masha Allah, mallam mun gode, Allah ya saka da khairi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, malamai na, sarakuna, uwayen ƙasa, 'yan siyasa, malamai, abokan aiki, 'yan agaji da sauran jama'a maza da mata. Bayan sallama ta gabata, ina mai jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake a cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya rayar da mu muka halarci wannan rana mai albarka ta farin ciki a gare mu, domin walimar 'ya'yanmu da suka sauke Alƙur'ani mai girma su 37 a wannan makaranta mai suna Madrasar Dirasatul Islamiyya Gidan Bahuri. Muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya muna. Bayan haka, ina godiya ga 'yan uwa musulmi, musamman malamai na da suka karrama mu, suka karɓi gayyatar mu, musamman babban malami na Dr. Rufai Usman Ismaila da kuma Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi da Malam Abubakar Dan Ilela, waɗannan duk malamai na ne. Ina godiya gare su, Allah saka musu da alkhairi da suka karrama suka da wannan gayyata ta ɗumi ake gare su. Ina godiya ƙwarai da sauran jama'a, Allah saka musu da alkhairi. Kamin in ƙara jawabi na, zan yi amfani da wannan dama in ɗan ba mu tarihin wannan makaranta Kafuwarta da kuma fara karatunta a taƙaice, da yake lokaci ya kuma na cikin zahi. Wannan makarantar wani bawan Allah ne wanda ke ce ma Muhammadu Dan Koko Gidan Dare, shi ne sanadin wannan alkhairi da ya tattaki daga Gidan Dare ya zo wannan shiya ya asasa mana wannan makaranta. Shi ya sai fili da kansa ya yi gini. Sai dai abin da ke so in gaya al'umma, wannan makaranta wajen ta samu ƙalubale ko in ce jarabawa da ke kai matsayinka na musulmi, duk da za ka yi sai ka samu jarabawa matsayinka na musulmi. Wannan bawan Allah da ya fara wannan gina ta wannan makaranta, sai da ya kammala ta har an yi linta, an yi kwas ɗin da ake yi, an sa rakibul, an buga katako, sai Allah ya jarabe shi da wata jarabawa ta ɓangaren dukiya, sai aiki ya tsaya, ba a samu damar wannan makaranta ba. Aka ɗauki lokaci da yake nan bawan Allah ya sabi cikin rayuwa ta yi, kuma don Allah yake yi. Bayan ɗan lokaci mu ga cewa abin ya tsaye, sai na kira mutane an kai shawara, muka naɗa kwamiti na neman taimakon farfaɗo da wannan aiki na wannan makaranta. A cikin wannan kwamiti akwai wanda a shugaba shine wato Malam Abdulbaki, bai nan a hali yanzu, da kuma Malam Hamma, Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah shi gafarta masa, shine ma'ajinmu na wannan kwamiti, da kuma Marafa na Gidan Babur, shi ma ya taka rawa a wannan, shi ma don muna mitin wani ya ce don Allah a maida mitin ɗin nan gidansu, wato kan wuri kenan. Muka ci gaba wannan mitin, muna haɗa kuɗi taro kwabo, muna neman taimako. To taimakon da muka samu mafi tsoka wanda ba mu damar mu yi wannan aiki na gyara wannan makaranta shine taimakon da muka samu ga wani bawan Allah, Honorable dan majalisa, wato a Gumburawa, Sa'idu Gumburawa, wanda ya ba mu buhun siminti 10 da bandur ɗin kwano biyu. To shine sai muka zo muka yi shawara ya za a yi. Makarantar ta caccage saboda yanayin shiyar akwai kyalle, har ta so caccage tana batun faɗuwa. Aka ce to da a bari ta faɗi, gara kwanon ga a sai da shi, a sai duwatsu da yashi da rodu, duk inda ta tsaga a yi mata linta, inda ke buƙatar filista mata filista don ta ƙarfafa. Can gaba an samu wanda ya yi aikin, alhamdulillahi. Sai aka yi wannan aiki, sai aka yi aikin gayya. Jama'a suka ba da goyon baya, duk mai ɗin da a shiya ga da kuma lebarori, aka yi aikin gayya rana ɗaya aka yi wannan aiki. Aka gyara wannan makaranta, aka yi linta don ta tsaga, aka yi linta, aka yi ne ana aiki. Bayan kammala aiki zuwa marece, sai kuma ga wata jaraba babba daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai ga hadari, wani irin wabilin hadari. Aka yi wani irin iska mai tsanani, duk aikin nan ran Allah mai kun fa yakunu. Makaranta ta rere gaba ɗaya kamar ba taɓa yin ta ba. Ka ji ƙalubalen da an ka samu. Sannan daga baya muka dawo ya za a yi, ana ta shawarori. To sai kuma Allah cikin ikonsa ya farfaɗo da wannan bawan Allah, ya samu ta dama kuma ya dawo. Ya ce dai aikin ga zai shi insha Allahu. Ya kira ce muke son a yi, muka yi masa bayani. Kawai yasa an ka yi foundation, aka yi DDC, aka sa road ƙasa, aka ɗauko aikinta, ba tsaya ba shi ma sai ta kai linta, kuma cikin jaraba Allah kuma sai aikin tsaya. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Shikenan aikin ya tsaya ba ci gaba. Ana cikin haka nan muna shawara da mutane, sai ga DPR suna da wata lajana khairiyya, wato wani kwamiti da suka yi na taimako, sai suka shigo ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hussein DPR, Allah saka musu da alkhairi, shi mana jagora. Sai suka zo suka karɓi aikin, suka fara wannan lajana, wannan kwamitin shi na wato ƙarƙashin jagorancin wani malam da ake ce ma wanda gidan sarkin musulmi. Suka karɓi wannan aiki, suka ce insha Allah ba za su wani aiki sai an kammala shi gaba ɗaya. Shikenan suka ci gaba.
Har aka jaye tsawon gina, aka buga katako, wato aka buga kwano, aka sa silin, aka sa gambuna, ana magana a filista kuma shi ko sai ake tsaya. Ƙungiyar ta samu matsala daga nan kuma ila yau na haza ba samu ta gana aiki ba. Don haka ya koyi wa musulmi, anan nake kira yan musulmi a taimaka hi sabilillah, wannan aikin a kammala mana shi. Makarantar ta jima haka nan ba filista, ba filista ta ciki, ba ta waje, ba daɓe. Haka ya rake karatu ga ƙasa, ba abin zama, tabarmi ma sun karanta. Kun ga bai da daɗi a ce yaro an mai wanka ya sa kayan na ƙwarai daga gida ya zo ya zauna cikin ƙasa. Muna kira ga 'yan musulmi a taimaka hisabilillahi domin wannan aiki ya ci gaba. Wannan makarantar an mun fara karatunta a lokacin 2010, wato shekara ta 2010. Muka ci gaba da aikinta, amma karatun dare, ban buɗe na rana ba. Muka ci gaba muna yi da ɗalibai 'yan kaɗan, ba su wuce 10 ba, da malami guda muka fara, har suka kai malami biyu zuwa uku. Amma yau muna ɗalibai fiye da 200, sannan muna da malamai kusan fiye da 14. To lokacin da muka fara karatun rana shine lokacin wato shekara ta 2019. A taƙaice karatunmu na rana shekara 3. Muka ce to ya kamata mu mai karatun rana, saboda dukkanin makarantar islamiyya da rana ake yi, saboda mahiyawancin ƙananan yara ba su damar zuwa da dare su yi karatu. Shi adilin muka yi masu muka hito da karatun a rana, ya zama muna karatun rana kuma na dare. Wannan shine tsarin aikinmu ilamina haza kuma muka ci gaba. Don haka ina ƙara kira ga 'yan uwa musulmi, tun daga hukumomi, 'yan siyasa, masu kuɗi daban-daban, al'umma, mutanen shiya, a taimaka hisbillahi ga wannan makaranta, a har huɗu da ita domin ci gabanta da kuma ci gaban yaranmu da muke son mu ba su ilimi, ba su tarbiyya. A taƙaice nan nake tsayawa. Abu na ƙarshe, na godiya ga 'yan uwa musulmi, musamman malamai na da suka karɓa min gayyata suka zo, da sauran jama'a wato daban-daban, maza da mata. Allah saka mu kowa da alkhairi. Mun gode, Allah saka alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina miƙa godiya ta ilahirin jama'a wannan makaranta, musamman ga baƙinmu da muka gayyata kuma suka amsa gayyata mu. Ubangiji Allah saka musu da mafificin alkhairinsa. Haka kuma ina godiya ga iyayen wannan makaranta, iyayen yara, bisa ga gudunmawar suka bada da kuma halartar da suka yi, musamman iyaye mata da suka samu damar halarta. Allah saka musu alkhairinsa. Dukkan mu da annan mun yi farin ciki, kuma duk inda aka ga Allah wani kuskure a yi haƙuri, abu ne wanda ke shi yau aka fara shi. A halin rayuwa idan aka ce an fara abu na farko to an samu yan kurakurai, amma da bi iznillahi ta'ala nan gaba insha Allah za a ga canji wanda ya fi wannan, kuma canji positive ba negative ba. Allah ta alheri, kuma mun gode. Da ƙarshe ina ƙara roƙon Allah jama'a su yi ƙoƙari su yi hankuri, Allah su dage gaba mu gudunma, aƙallan ko da turo yaran su makaranta. Kun Allah ɗan abin da ake biya ga wata, don Allah a taimaka a ci gaba da biya ne. Wannan shi na ƙara ma yara ƙwarin gwiwa na cewa ai babanka ya biya kuɗi. Kuma in aka ce ana taro iyaye suka to, yaran na farin ciki su ga cewa sun ga iyayensu. Amma in ma haƙura ce gaba ɗaya, to yaran ba muna taimaka musu game da karatu ba, muna discouraging nasu. Shi kuwa abin da ke so motivation, duk lokacin da yana abu ka nuna mashi ka ji daɗi ka yaba, in aka ce a zo ka zo, zai ganka ya ji daɗi ya ga baban shi ya zo. Mun gode ƙwarai, Allah ya alkhairi, kuma Allah shi biya ku da aljanna firdausi. Mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا هو يا من لا إله إلا هو، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلمنا وما أنت أعلم به منا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Allah, don asma'ukal husna, don sifatukal ula, Ubangiji Allah kai mana ijaba ga wannan karatun da an kai. Malaman da sun kai wannan ijtihadi da malamin su babba da sauran malamai, Ubangiji Allah ka saka muku da mahihicin alkhairi. Allah ka sa mu ga ceton Alqur'ani don zikirin hakimi wa mahihi. Allah ka sa mu yi hujja da Qur'ani, kada Qur'ani ya yi hujja da kanunmu. Ɗalibai da malamai da malamai kuma da uwaye da manya da ƙananan, mazanmu da matanmu, Allah ka saka muna da mahihicin alkhairi. Bayan ka muke masu bukatoci su daban-daban, Allah ka biya muna bukatocinmu, sagiran wa kabiran, abinda muka haufi Allah ka yaye muna duniyar mu da lahiran mu. Allah, muna cikin wani yanayi, Allah ka sani, Allah ka jibe mu jin kai da rahamarka. Allah, wannan hijin tunu da ka faru cikin ƙasar ga tamu, birni da ƙauye, na nesa da na kusa, Ubangiji Allah ka sa hale muna, kawo muna zama lafiya. Allah, wannan zaben da za a yi, Ubangiji Allah ka sa aƙiba ta gari. Allah ka sa a yi shi lahiya, a waye shi lahiya. Allah ka zaba muna mahi alhairi daga cikin su don jin kanka da rahamarka. Allah, mun yi tawassuli don habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bayan ka muke masu bukatoci daban-daban, Allah ka biya muna su. Allah, haufin da muke Allah ka yaye muna. Allah, wannan makaranta Allah ka ƙara assasa ta, ka nawwara muna. Allah ka taimaki addinin musulunci da masu taimaka ma addinin musulunci. Allah ka kaskantar da kahirci da masu taimaka ma kahirci. Sirri Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azabil akhirati. Masha Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.